Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan satin. Ni ce taku kamar kullum, Falmata. A yau zan nuna muku hanyoyi 10 da take ƙulla soyayyar ku da talauci, wato rashin kuɗi. Biyo ni domin ku ga yadda abin za ta kaya. Na farko shine rashin magana akan kuɗi tsakaninka da ƙawayenka, iyayenka da dai sauransu. Is personal, baka son ka san mutane su san sirrinka cewa baka da kuɗin, while kai kuma baka san yadda za ka yi ka sarrafa kuɗinka ba. Na biyu kuma shine kashe kuɗi kai tsaye ba tare da tsari ko kuma shiryawa ba. Na uku kuma shine faɗin yin za ka yi tattalin kuɗin ba tare da aikatawa ba, kana ta procrastinating, baka fara shi ba. Na huɗu shine jin kai, kai in ma baka da kuɗi, to da me za ka yi ka yi tattali, balle ka yi tattalin kuɗin. Na biyar kuma shine rashin biyan kanka da fari kafin komai. Idan ka samu kuɗi, kamata yayi ka cire ka biya kanka. Idan har za ka kai wa mai ka je ka sayi sabulu, ka sayi omo, ka je ka sayi wannan, har baka biya kanka ba. Shidda shine rashin sanin inda kuɗinka ke tafiya. Yanzun nan za ka ga an canza 1000, kafin ka ce mai 1000 ya ƙare. Baka san ko me ka yi da shi takamaimai mai amfani ba. Na bakwai, kana kashe kuɗi fiye da yanayin samunka. Yanzu misali, a ce kai ka san cewa kana baka da kuɗi sosai, amma kai ne wannan, kai ne wancan, an zo an ce maka za ka yi kaza, kafin ka ce me har ka shiga bashi, salarin ka ba zai ishe ka ba. Na takwas kuma, son yin kuɗi da wuri-wuri. Ka je ka sa kanka, yanzu kamar irin lokacin crypto ya zo nan, za ka kalla mutane sai a ce maka in ka sa 1000 za ka samu 10,000, in ka sa dubu abin nan quick abin nan, wannan yawanci irin scammers ne. In ka je ka sa kuɗin ka a can, sai ka ga ka rasa wannan kuɗin. Sai nine, kana kashe kuɗaɗen ka akan abubuwan da they are liability instead of asset. Yanzu misali, bari mu bambanta muku tsakanin liability da asset. Asset shine kashe kuɗinka akan abin da zai kawo maka wani kuɗi. Liability kuma shine kashe kuɗinka akan abin da ba zai amfane ka ba, zai kawo maka wani kuɗi ba. 10 na ƙarshe kenan, yin ƙorafi akan rashin kuɗi ba tare da ɗaukan mataki ba. Kullum kai ne bani da kuɗi, bani da kuɗi, bani da kuɗi, amma ko baka ɗau matakin da aka ce kai ni wannan kullum bani da kuɗi, bari in ɗau mataki, ya kamata in tattara kuɗin nan saboda ya dinga isa na, ko kuma ya zan yi in sarrafa kuɗina yadda ba zan na rashin kuɗi kullum ba.